Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon bidiyo. A yau insha Allahu zan nuna muku wani abu ne wanda yake da matuƙar amfani a ce mutum ya buɗe shi a cikin wayarsa, wanda ba kowa ne wanda yake amfani da Android ya san wannan guri ba a cikin wayarsa. Insha Allahu idan kuka bibiye ni a cikin wannan bidiyo, zan nuna muku ta yanda mutum da zarar an tura mai da wani saƙo ta Instagram ko WhatsApp ko Facebook ko Twitter ko message ko ma ta ina ne, da zarar an tura mai da wannan saƙo, saƙon nan zai dinga shigo masa direct, ko da a ce ba shi da data ne, kawai saƙon nan zai dinga shigo masa ta hanyar voice. To insha Allahu a cikin wannan bidiyon zan nuna muku yanda mutum zai buɗe wannan waje a cikin settings ɗin wayarsa. To kada dai ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna alamar nan ta ƙararrawa idan dai yau ne farkon zuwan ku cikin wannan YouTube channel ɗin namu mai albarka. Mun gode, mu shiga cikin bidiyon gadan-gadan. To insha Allahu da fari dai mutum zai je ya shiga cikin ainihin settings ɗin cikin wayarsa kamar haka. Idan ka shiga cikin settings ɗinka, za mu nemo ainihin settings ɗin waya. Yauwa, ga shi nan, ko kuma mu yi searching settings, application mai suna settings. Sai mu buɗe shi kamar haka. To idan muka buɗe haka, ga shi nan, za mu ga abubuwa ne daban-daban a cikin settings. Dama kamar dai in dai mutum yana amfani da wayarsa ta Android, zai ga da ya shiga settings zai dinga ganin abubuwa, application daban-daban, wanda wani ma ba lallai ya taɓa kai hannunsa cikinsa ba saboda ba shi da wani awareness da shi ko kuma bai da wata damuwa da shi. To wannan guri a cikin wayar Android, in dai wayarka ta Android ce kake amfani da ita, za ka je ka ga wani guri inda aka rubuta Intelligence Broadcast. Yauwa, ga shi nan kamar haka. Ga shi nan Intelligent Voice Broadcast, ga shi nan. To wannan Intelligent Voice Broadcast ɗin shine wani guri ne a cikin wayar Android wanda idan dai mutum ya je ya buɗe shi, duk lokacin da aka tura mai da wani saƙo, to saƙon nan zai dinga zuwan masa ne ta hanyar murya, sannan kuma wannan saƙon zai dinga zuwan masa direct cikin wayarsa, ko da idan dai saƙon da za a dinga buɗe shi ta data ne, to ko da bai da data, idan aka turo da wannan saƙon, da zarar ya buɗe wannan saƙon zai dinga, da zarar an tura mai da wannan saƙon zai dinga shigo cikin wayarsa kai tsaye. To da fari dai idan dai incoming calls ne, sai ka zo kawai sai ka danna wannan alamar ka taɓa ka buɗe. Idan SMS ne shi ma sai ka zo ka buɗe. Idan kuma saƙon da kake so a dinga turo ma ko da baka da data ya dinga zuwan ma cikin wayarka ne, idan a WhatsApp ne sai ka zo ka taɓa ainihin kan WhatsApp ɗinka. To gashi nan, in WhatsApp ne gashi nan ya nuna all contact, ma'ana duk wanda yake a cikin contact ɗin wayarka, in dai ya yi ma saƙo ta cikin WhatsApp, to ko da baka buɗe data ba saƙon nan zai dinga zuwa. Da zarar ka ja alamar labulen nan haka sama ka ja, za ka dinga ganin wannan notification ɗin saƙon ya zo cikin wayarka. Sakamakon da sai ka buɗe data, in ka buɗe datan ma sai kana da data ɗin sannan saƙon zai dinga shigo ma. To yanzu in dai ka zo ka buɗe wannan gurin, ko da a ce baka da data, da zarar an yi maka saƙo ta cikin Facebook ko Instagram ko Twitter ko wani Messenger haka, to kawai wannan saƙon zai dinga shigowa. Idan kuma Messenger Facebook ne ma sai ka zo ka buɗe shi kamar haka. In har Facebook ɗin ne shi ma sai ka zo ka buɗe shi kamar haka. To in dai ka zo ka buɗe wannan guraren settings ɗin kamar haka, insha Allahu ina mai tabbatar ma da zarar an tura ma da wani saƙo, kawai zai dinga shigo ma ne ta alamar wannan notification ɗin kamar murya haka, ko kuma zai dinga shigo ma notification kawai da zarar ka ja wannan labulen sama. To a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon namu. Da haka ne nake roƙon ku wanda idan dai yau ne farkon zuwanka ainihin cikin wannan YouTube channel mai albarka mai suna Mofis TV, muna da buƙatar ka danna mana wannan alama ta subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa idan kana da buƙatar da zarar mun yi bidiyo a dinga sanar da kai. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.